Fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ɗaya daga cikin fassarar thiyab shine tufafi. Fatahhir, ka tsarkake su. Shi yasa lokacin da Umar dan Khattab ya ga wani saurayi yayi dogon wando na samari yana jan kasa, ko ya saki izar ɗinsa yana jan kasa, ya ce ya dan samari, dan daga wandon ka da kan kasa, fa innahu atharu, shi yafi zama ka zama mai tsafta, amma kana jin shi a kasa yana amfanin sa. Ma'ana dai tsafta tana cikin al'amura na addinin musulunci. Ina ba ta fahimta. To amma sai mutum ya ɗauka cewa wai zuhudu ne gudun duniya ne, mutum ya bar jikinsa da datti, mutum ya bar kansa ba tsari haka da sauransu. A gaskiya wannan ba addini ba ne, jahilci ne kawai. Kuma akwai wadansu sufaye irin na da can, kazaman sufaye da suka kawo irin wannan sufancin, ko da su ba su ne hakikanin sufaye na gaskiya ba. Hakikanin sufaye na gaskiya masu tsafta ne, masu karatun Qur'ani ne, irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Muhammad ibn al-Junayd al-Qawariri, irin su Sahal bin Abdullah Tustari, irin su wane ne, manya-manyan zaratan sufaye da ba abin da suka sani karatun Qur'ani, jihadi fi sabilillah, siyar da dukiya abin da suka samu, noma, kiwo, abin da suke kenan suka raya duniya. Zuhudin su sun fahimce shi kan cewa ka nisanci haram shi ake nufi da zuhudu. Kuma idan ka ga shubha, abin da yayi kama da halal yayi kama da haram, shi ma ka gudu ka kauce masa, wannan shine zuhudu. Amma ba abin da yake na halal ka kauce masa ba. Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. To dan me za ka kaucewa abin da yake halal akan ka wai da da'awar zuhudu? Wannan ba zuhudu ba ne, ba gaskiya ba ne ba. Abdul Qadir Jilani mutum kirki ne mana, kai ba kai da ba da ai babban waliyin Allah ne. Ba ka karanta tarihin sa mana cikin Siyar A'lamin Nubala na Shamsuddin Zahabi, ka karanta ga labari, ba ga littafin sa ba, kanshin sunna zaka fahimta cikin littafin sa Al-Ghunya li Talibi Tariq al-Haqq. Tauhidi ne tsantsa na Ahlus sunna wal jama'a da su ne. Amma waɗanda suka zo daga baya, yan muna kadiriya, wannan ba gaskiya ba ne ba, ba sa dangantuwa zuwa gari saki da dangantuwa. Ka fahimta ko? Akwai mutanen da suke zaratan mutanen kirki ne, amma mabiyansu suka rinke musu karerai da rubuce-rubucen da ba su suka yi ba. Sannan kuma su mabiyansu yanzu ba sa irin aiki irin nasu. Ina fata an fahimta. To wannan kar su sa ka soke kuma dukkan wato kar sufaye bara gurbi su sa ka soke dukkan wani mutumin kirki, wani salihin bawa. Ina fata an fahimta. Ibn Taymiya ke cewa asalin sufanci da zuhudu ne ya taso, wanda zuhudu abu ne da ake so. Yace to daga baya ne tatawwara wa tatawwara wa tatawwara har zai kasance ya zama yadda ya zama. Da haka sufaye irin waɗancan na da, ya ce mafi kyau a kiransu da suna zuhad, wato masu gudun duniya, domin wajen sun zo daga baya sun ɓata sufanci. Wannan kuma ta duniya ta daban, ba tafsiri ba ne ba. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wanda ya jahilci halayensu sai ya tsammanin cewa mawadata ne su min at-ta'affuf, dan kame kai. Ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su da alamomin su. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane komai. Lafazin ilhaf ko ilhah yana nufin nas, amma a nan ba ana nufin asalin ma'anarsa ba. La yas'aluna an-nasa aslan, kwata kwata ma ba sa tambayar mutane. Bayan da ya zo su roƙi wani cewa kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza. In shi ya ga dama ba su kyauta, ya halatta su karɓi kyauta, dan annabi ma ya karɓi kyauta. In shi ga dama ba su sadaka, sai su karɓa in suna cikin waɗanda suka cancanta su ci sadaka. In ba sa ciki ba za su karɓa ba. Ina fata an fahimta. Duk wanda baya cikin waɗanda suka cancanta ya ci sadaka, idan ya karɓa kaga idan ya ci ai ya ci haram. Amma kyauta ku tunda ƙofar ta buɗe take, wannan duk wadata ka in ka baka, in ka ga dama za ka iya karɓa. To su la yasalu nasu ilhafa, ba sa roƙon kowa komai. Yana daga cikin abin da annabi ya rinka yin mubaya'a ga sahabbai, cewa ka yadda za ka yi imani da Allah ka bauta masa shi kadai, ka yadda ni manzon Allah ne, sannan kuma ka yadda wa Allah tas'alan nasa shay'an. Haka ya faɗa wani sahabi, ka'idar mubaya'a ta ka yadda ba za ka roki kowa komai ba. Yace eh na yadda. Yace ko da kana kan doki ko raƙumi, bulalar ka ta fado kasa, ba za ka ce wani mai komai ba, sai dai ka sauko kasa da kanka ka ɗauka, sannan ka koma ka hau. Yace eh na yadda. Sannan annabi ba shi hannu suka yi mubaya'a. To in mun fahimci wannan saƙon da za mu rinka roƙo muna barace barace. In mun fahimci wannan saƙon da ba za mu zama mun kaskanta ba. Ina fata an fahimta. Tsari idan za mu shirya yadda za a yi makarantun allo su samu tsari ta yadda za a yi karatu na fi sabilillahi, a haddace Qur'ani kyakkyawa hadda, ta yadda ba sai an je an yi bara ba. Wannan in za mu wannan tsarin yana da kyau. Wannan kuma iyaye ne ya kamata su gane cewa lokaci ya wuce ne da za ka zo ka kawo yara guda 20 ka kawo wajen malami, wai ka kawo masa, kayi masa gata, ka bashi almajirai, ka yi tafiyar ka, cin su, shan su, wurin kwanan su, rashin lafiyar su, duk yana wuyan malam kenan.
Dan ai ba zai iya ba, dole sai sun tafi bara. To wajen tafiya bara za su je gidan karuwai, wajen tafiya bara za su je wurare waɗanda ba su dace ba, wajen tafiya bara za su game da irin area boys ɗin nan, duk su lalace a irin wannan yanayin wajen neman abinci. Musamman a yanzu an kwatanta da yadda abin yake shekaru 20 da suka wuce da yadda yake yanzu, abin ya lalace. To amma idan iyaye suka ji cewa yadda zan kawo yara guda biyu in ce malam ga ƴaƴana ina son su haddace Qur'ani, to lalle ne ya kasance na biyo su da abincin su, ga buhun masara, ga buhun shinkafa, ga buhun sukari, ga kwalin omo, ga sabulun wanki, ga kaza ga kaza ga kaza. In ya kare ko malam ya sake rubuta mun takarda ya sake aiko da wani. To idan aka yi wannan sai ai karatu na fi sabilillah, karatu mai kyau mai tsafta, kuma yara din su zanto mana garta na gari. Amma irin yanayin da muke a cikin yanzu, al'amura sun lalace sun kai wata matuƙa da suna buƙatar shigar jama'a. Tsarin ba wai ta za a rushe makarantun allo lokacin su ya wuce ba, a'a, a tsara su, a tallafa musu. Kuɗi da ake karɓa daga local government, na local government a duk wata da za a karɓo kaso daga gwamnatin tarayya, ba na local government din ba ne ba, a ciki ba malamin allo, a ciki babu almajirai, ba suna da kaso a ciki ba? Me local government ta tsara musu? Kuɗi da ake karɓa na state a Ministry of Education za a ware idan an yi budget na rayar da ilimi, wannan ba ilimi ba ne ba? Me aka ware musu? Me za a taimaka musu? Ba fa san musu za a yi ba, kasan su za a ba su. Ba akwai miji tsakanin kasan mun da kuma ka bani kaso na cikakke. To ya kamata duk mu gane wannan. Sannan mawadata da suke da kuɗi suke kashewa kan wani abu daban wanda ba wannan ba. Yanzu mutum sai ka ciyar da yara 100 a shekara. Wani zai iya ciyar da yara 100 ba tare da ya ji komai ba, wani zai ciyar da 10, wani zai ciyar da 5 ba tare da ya ji komai ba, kuma yaran su sami ilimi kuma su zama manya na gari. Amma sai mutum ya kashe kuɗin kan wani abin da ba mai amfani bai ƙyale irin wannan. Hanyoyin kashe kuɗi na alkhairi ne muka jahilce su ko kuma mun san su amma ba ma so mu bi su don ba su dace da son zuciyarmu ba. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abinda duk kuka ciyar na alkhairi, Ubangiji ta'ala yana tare da shi. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu bil-laili a kowane dare, wan nahari da kuma yini, sirran wa alaniyatan, a sirrance da kuma a bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim, irin wannan ladan su yana nan auren ubangijin su, wala khawfun alaihim, sannan babu jin tsoro tattare da su lokacin da mutuwa ta zo musu, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.